Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Akwai So, kashi na 32. The Woman in Love. Washe gari shi ya fara tashi ya fita masallaci sallar asuba. Mami ta tashi, amma kunyar abin da ya wakana jiya ya sa ta kasa tashi. Lokacin da ya dawo daga masallaci har ta yi wanka, ta saka kaya, tana zaune a sallaya tana azkar. "Ki zo na baki zikirin shiga aljanna," ya ɗaga ta daga sallayar. "Malam, yanzu zan ƙarasa." Shh, ya rufe mata baki. Kwantawa suka yi a gadon, ya rungume ta ya ce, "Ki bani labarin Sakina kafin October 1990. Kafin aurenta da Alhaji Habibu yake nufi." A hankali ta fara bashi labarin yadda ta taso ita kaɗai mace cikin maza, yadda suka yi fama da 'yan uwan babanta akan maganar gado. Shi ma ya bata labarin maraicinsa da labarin Hassan ɗinsa da ya rasu tun suna jarirai. Ya kuma bata labarin yadda ƙwazonsa ya sa shi samun scholarship daga gama sakandare. Ya faɗa mata yadda colleagues ɗinsa ke masa kallon wanda ya samu karatu a sama. Ko lokacin da aka bashi professor akwai wanda suke kushe abin. It feels nice taɗi da wani namiji da ba 'ya'yanta ba. Sai ƙarfe 11 na safe ta fito za ta musu abin kari. Da ke ya ce mata zai ci ɗumamen tuwon jiya, sai ta fito da yankakken dankalin da ta sa a firij ta fara soyawa. Tana cikin aikin ya shigo kicin ɗin. "Sannu da aiki," ya rungume ta ta baya. Ta tsaya cak don abin sabo yake mata. Sai take ji kamar mafarki take. "Wannan yana ƙanshi," ya nuna dankalin da take soyawa, "amma wannan ya fi ƙanshi," ya nutsar da kansa wuyanta. Haka ya tsaya mata a kicin ɗin yana ɗaukan chips ɗin yana ci yana faɗin ta iya girki. Da ta gama ya riƙo mata kofin shayi suka dawo dining. Ya ci ɗumamen tuwo da soyayyen dankali da kuma tea. Bayan sun gama ci ya zauna a falo da brown jallabiyarsa, ya miƙe ƙafa ɗaya akan dining yana kallon tashar Al Jazeera. Mami ta shiga kicin ta yi wanke-wanke sannan ta fito ta zauna kusa da shi. Riƙe mata hannu ya yi ya ɗan kissing sannan ya sake. Ganin nails ɗinsa sun fara girma sai ta shiga ɗaki ta ɗauko abin yankan farce. "Na ji miki ciwo jiya ko?" ya faɗa sounding worried. Ta girgiza kai. "Kawai bana son na ga ana tara farce ne." Ya relaxing jikinsa ta fara yanke masa farce. Sai da ta zauna a stool ta fara yanke masa faracen ƙafa sai ɓurr tusa. Dariya ta saka don ta yi ƙara sosai. "Dankalin da kika sa na ci ne," Prof ya faɗa ya matse. Mami ta gimtse dariyarta ta ci gaba da abin da take. Ai kuwa sai ga wani ɓut ɗin. Wannan karon dariya sosai ta fara tana fifita hancinta. Prof ya matse har da ɗaukan remote yana canza tasha. Mami dai abin dariya ya bata. "Za ki zo ki yi naki ai, muna nan tare, ba dariya ba? Idan Husaini ya fara dariyarsa sai kin yi kuka." "Afuwan malam, na daina." "Ni kam wai malam ɗin nan ba za a canja shi ba ne?" "Malam na 'yan makaranta ne ai, ke kuma mun gama darasi." "A yi haƙuri yallaɓai." "Yallaɓai, malam duk ɗaya." "Ba ɗaya ba ne," Mami ta bashi amsa tana miƙewa don ta gama yankan. "Misali ni da ke a ƙasar Tanzania muke, me za ki riƙa kirana da shi?" Mami ta yi shiru sai kuma ta biye mishi ta ce, "Tanzani zan kira ka." "Kin faɗi." "Ok, idan muna ƙasar England fa?" "Mr. English." Amarya ba ta ja. Mami ta yi dariya ta wuce ciki don ta je ta zubar da nails ɗinsa. Sati ɗaya ya yi a gidanta suna amarci. Malam ya nuna mata me ake kira mu'amalar aure. Wasu abubuwa ne da bata san ana iya yi da miji ba yake gwada mata. Kai renon Bature ma sai a hankali. Malam ba shi da kunya ko kaɗan. Ya exploring jikinta ne kamar yadda Mungo Park ya exploring kogin Niger. Ta gane bambancin a yi don sauke hakkin aure da kuma a yi don a samu natsuwa. Ranar da ya ƙare sati ɗaya ya ce mata su je ta gaisa da uwar gida. A motarsa suka je, tana jin wani ɗari-ɗari don bata san wani irin tarba uwar gidansa za ta mata ba. Haka dai suka isa gidan, matar sai wani shashshan ƙanshi take. Da ƙyar ta amsa gaisuwar Mami. Ba don ƙaddarar aure ba, Dr. Fatima ƙanwar bayanta ce. Ya haɗa su, ya musu nasiha, ya kuma ce wa Mami idan an kwana biyu shi da uwar gida za su zo su gaishe ta. Tana ganin fuskar Dr. Fatima yadda ta haɗe rai lokacin da ya faɗi hakan. Rabon kwana bibbiyu ya shirya musu kuma duka suka amince da hakan. Banda ruwa babu abin da Dr. Fatima ta kawo mata duk da ta san da zuwansu. Mami dai ɓoye kishinta ta yi, ta ci girma ta riƙa jin yaransa da hira.
Lokacin da babansu ya nuna musu ita a matsayin matarsa. Shi ya mayar da ita gida kafin ya tafi bayan ya mata kiss ɗin sai da safe. Haka Mami ta kwanta ita kaɗai a gado tana kewarsa. Ashe mijin da ake so ake yi wa kishi. Wani kishin Dr. Fatima ne ya tsaya mata a rai. Ashe yanayin aurenta da Alhaji ya sa ba ta jin kishin sauran matansa. Da ƙyar ta yi bacci tana tunanin abubuwan da suka yi a wannan gadon. Washe gari ta kira Abida ta ce ta zo. Yarinyar ƙirmisisi ta ce ba za ta zo ba. Sai da mamin ta ce magana take so su yi sannan ta ce za ta zo amma ba za ta kwana ba. Abida da ta shigo gidan wajen 12 na rana sai ta tarar da mami sanye da brown jallabiyar Prof tana zaune a falo ko a jikinta. Kunyar mamin ya kama ta. Yanzu shi kenan mami ta zama matar wani daban ba Daddy ba? Yanzu uwata guduna kike yi? Haba Maryama, haba 'yar gidan mami, ke ce fa 'yar gaban goshina, mami ta faɗa tana lallaɓa ta. To mami, kuma sai na yi ta murna don kin yi aure? To ki yi kuka idan kukan kike so. Allah mami, ni kam. Faɗa min, yaushe za ku tafi service? Ba a fara registration ba tukunna. A Kano za ki yi ko? Abuja zan tafi, kar a ƙona gidanmu da soyayya. Ja'ira, Maryama kin raina ni fa. Haka dai ta shawo kan Abida ta ce za ta riƙa zuwa mata, amma fir ta ce ba za ta dawo gidan da kwana ba. Mami ta ce babu komai, ta san a hankali Abidar za ta huce gaba ɗaya. Bayan tafiyar Abida, Mami ta shiga lissafin saura awanni nawa ango zai dawo gidanta. Ranar da Malam ya dawo suna tare a falo suna kallo. Aisha ta kira ta ta ce mata matar Albashir ta haihu. Mami ta yi addu'ar Allah ya raya. Bayan sun gama wayan ne Mami ta faɗa wa Malam irin rikicin da Aisha ta yi lokacin da Albashir ya yi aure. Ta ce masa ta ji daɗin yadda Aisha ta rungumi ƙaddara ta danna kishinta don a zauna lafiya. Ranar da aka yi sunan Zara, daga gidan suna Aisha ta zo duba Mami. Sosai Mami ta ga canji a wajen 'yar tata. Ban yi tunanin za ki je gidan suna ba ai. Mami, me kika ɗauke ni ne? Ni fa ba mayya ba ce. Da Albashir nake faɗa ba da yarinyar da suka haifa ba. Yarinyar ma tana kama da Husna sosai. To, Allah ya ƙara baku zaman lafiya. Zaman haƙuri dai Mami. Zaman lafiya kam ai tunda ya auro ta muke, tunda ban taɓa shiga harkar ta ba. Mami ta ce hakan ma ya yi kyau. The Redemption. Tunda Mami ta yi aure, Alhaji Habibu ya sukurkurce. Damuwa ta masa yawa. Ranar da aka yi auren haka Baraka ta zo ta same shi tana taunting ɗinsa wai uwar gidansa ta yi aure, ga hotonta nan ta yi kyau sosai. Yanzu kullum cikin zargin matansa yake, barin ma Hanan da Abimbola. Ya sani Abimbola gadonsa da take son ci ya hana ta tafiya. Ita kuma Hanan bai san me yasa take zama da shi ba har yanzu. Yarinyar kamar ta fara shaye-shaye. Tun wani zuwan da ta yi Lagos ya rasa gane mata. Yau ma yana jin dariyar Baraka a ɗakinta ya kasa kunne a ƙofa yana so ya ji ko da namiji take waya. Sai da ya ji hiran kamar da mace ne sannan ya matsa daga wajen. Abin duniya ya taru ya masa yawa. Ga dukiya ya tara kullum sai ƙara haɓaka suke, amma ya gamu da lalurar da kuɗinsa ba za su iya ba shi lafiya ba. Wataƙila wannan ne sakamakon cin amanar matansa da ya yi a baya. Wataƙila kuma abokanan gaba ne suka saka hannu a lamarinsa. Wani lokaci kuma sai ya yi tunanin ko Baraka ce ta masa asiri tunda ta jima tana fitinar matan da yake aurowa har ya sake su. At this point komai ma zargi yake, komai ma ɗaurawa laifi yake. Yau da ya zo Kano ɓangaren Hanan ya wuce, ko ita ɗin da take yarinya za ta iya motsa masa sha'awa. Tunda ya haura stairs yake jin nishinta, zuciyarsa ya harzuƙa ya yi ɗakinta da gudu. Ina yake? Ya faɗa ganin babu kowa a ɗakin. Ina yake? Ya fara buɗe closet ɗinta. Babu kowa Alhaji, me kake nema ne? Banɗakinta ya buɗe ya ga babu kowa. Ya juya a fusace ce, ki faɗa min gaskiya Hanan. Ina kwarton da na ji yana saka ki nishi? And don't lie to me, da kunne na na ji ki. Hanan ta kwashe da dariya har da tafawa. A ƙasan gado kika ɓoye shi ko? Gashi can akan gado Alhaji, ga can kwarto na can akan gado. Alhaji ya kai dubansa ga roban da ke tsakiyar gado. Ya yi taga-taga kamar zai faɗi. Roba ke saka Hanan nishi haka? Roba ke gamsar da ita? Yana raye matarsa na amfani da roba? Ya kai shiru. In miƙo maka shi ka dake shi ne? Alhaji ya fice daga ɗakin gwiwarsa a sanyaye. Lokacin da ya koma part ɗinsa sai maimaita shi ba zai yi kishi da roba yake ba. Ko dai Hanan ta zaɓe shi ko kuma ta bar masa gida ta je ta auri roba. Ba zai yarda ba. Ranan kasa bacci ya yi. Washe gari da abin a ransa ya rubuta mata saki ɗaya ya kai mata. Lokacin tana zaune a ɗaki tana recording bidiyon da za ta ɗaura anjima, Alhaji ya shigo ya same ta. Yana miƙa mata takardar ya ce, ki je can ki zama matar roba, ba za a yi kwartanci da roba a gidana ba. Alhaji, lafiyarka ƙalau kuwa?
Ya kake so na yi ne idan ba roba ba? Alhaji ya fita daga ɗakin sai masifa yake. Hanan ta buɗe takardar ta ga saki ɗaya mata. Ta ɗauka duk ranar da Alhaji ya sake ta za ta ji daɗi, amma yanzu da ya yi sakin sai ta ji babu daɗi. Ta fara nutsuwa daga irin rayuwar da ta yi a baya. Batun kama yayanta Shamsu da aka yi ya fito da ainihin kalar mominta. Yanzu ta riga ta san komai. Ita ɗin ba 'yar Hajiya Maimuna ba ce, ita ɗin 'yar marigayiya Jummai ce. And the worst part shine ba ta hanyar aure aka same ta ba. All this while da ta ɗauka mominta na son ta, ashe duk soyayyar bogi ce. Shi yasa bayan ta ji komai daga wajen iyayenta ta dawo gidan Alhaji ta ci gaba da zama, saboda tana tsoron idan ta bar gidansa duniya za ta san yadda aka same ta. Like Samir ɗinta, ita ma ba ta hanyar aure aka same ta ba. Wannan realization ɗin ya sa ta ɗan nutsu ta daina bin maza. Alhaji da ba zama yake ba kuma baya iya biya mata buƙata ya sa ta siyo sex toys. Ta ina za ta fara yanzu da Alhaji ya sake ta? Ina za ta je da asirinta zai rufu? Tana da kuɗin da za ta riƙe kanta, amma anya duniya ba za su yi mata dariya ba idan suka san asalinta? Har Samir ya rasu, time to time sai wani ko wata ya kira shi da ɗan shege har a familin Alhaji. Balle Hajiya Baraka da sai dai bata shigo Kano ba, kusan ita ce ma ta beza wa 'yan uwan Alhajin. Idan ita ma aka san asalinta, haka za a yi ta kiranta da wannan suna. Ta zauna shiru ta rasa me za ta yi. Ko kuma ta je ta roƙi Alhaji ya dawo da ita ne? But what is the point? Dama gaba ɗaya auren nasu ya ginu ne akan yaudara. For once sai ta ji da na sanin biye ma Momi da ta yi. Ta ɗauka Momi tsakani da Allah asirinta take so ya rufu da plan ɗin da ta haɗa, but it was all for revenge. Tunda ta confronting iyayenta kwanaki, tsakanin Momi da dadinta babu zaman lafiya. Ga batun Shamsu da ke prison da ya zo ya dagula musu lissafi gaba ɗaya. Momi ta dage sai an fitar da shi, shi kuma Daddy ya ce babu ruwansa, ba shi ya saka Shamsu ya yi safarar ƙwayoyi ba. Ba za ta iya komawa Lagos gaban iyayenta ba, maybe ta je Abuja, maybe ta bar ƙasar ma gabaki ɗaya. Mami ce ta faɗo mata rai, baiwar Allah na zaman lafiya da mijinta ta zo ta shiga tsakaninsu. But komai ƙaddara ne, tun da gashi yanzu an ce mamin ma ta sake wani auren. Maybe ita ɗin ma idan ta bar gidan Alhaji Habibu za ta samu wanda zai aure ta, wanda zai auri 'yar shegiya. Amma kafin nan, gara ta je ta samu mami ta nemi yafiyarta. It was never her intention ta aure mata miji ko ma ta raɓi mijinta. Bata taɓa ganin Alhaji Habibu ba ma sai da Momi ta nuna mata hotonsa. Washe gari bayan ta gama haɗa kayanta sai ta kira Abida ta ce ta bata address ɗin gidan mamin su. Ƙarfe 10 na safe, Mami na shirin fita shago sai ta ji ƙaran buɗe gate. Ba dai malam ba ne, don bai jima da tafiya ba kuma ya ce mata yana da activities a makaranta har yamma. Ta ƙarasa ɗaura ɗankwalinta ta zauna tana jiran waye ya zo gidanta da safe haka. Baƙuwar da bata taɓa tunanin gani ba ce a gidanta. Hanan? Ina kwana, Hajiya? Lafiya, sannu da zuwa, ki shigo ki zauna. Mami ta nuna mata wajen zama. Har yanzu dai irin faracin da Mami bata so ne a yatsunta. Kalar pink ta sa sai sheƙi suke. Fita za ki yi? Sorry na tsayar da ke. La, babu komai. Hanan ta yi shiru ta rasa ta yadda za ta fara bayani. Mami ta katse shirin da tambayar ta, ya mominta? Hanan ta ce tana can Lagos. Ki gaishe min da ita. Hanan ta girgiza kai ta ce, ba zan koma wajenta ba. Mami da bata gane me hakan ke nufi ba ta ce, lafiya dai ko? Hajiya, Alhaji ya sake ni jiya. Subhanallahi. Na zo ne na baki haƙuri. Hajiya, ki yafe min abin da na miki shekarun baya. Momi ce silar komai. Hanan ta warware mata komai. Yadda Momi ta gano tana da cikin direban gidansu Korede da yadda Momin ta shirya mata plan ta turo ta wajen Alhaji. Mami ta kama baki ta ce, anya Hajiya Maimuna ita ta haife ki kuwa? Ba ita ba ce, ni ma irin haihuwar Samir ce. Hanan ta faɗa hawaye na ciko mata. Ban gane ba. Hanan ta bata labarin komai kamar yadda aka bata labari. Mami ta riƙe baki tana mamaki. Ba mamakin haihuwan Hanan ba tare da aure take ba, mamakin muguntar Hajiya Maimuna take. Da ta san ba za ta iya riƙe Hanan tsakani da Allah ta mata tarbiyya mai kyau ba, me yasa ta karɓe ta tun farko? Mami bata ji haushin Hanan ba, ko a baya da abin ya faru bata ɗaura wa Hanan laifi ba, laifin Alhaji take gani, saboda idan ba halinsa ba ne babu yadda za a yi ya faɗa tarkon Hanan. Yanzu ina za ki je? Mami ta tambaye ta. Ban sani ba, for now zan je Abuja, akwai wani flat da nake da shi a can. Daga nan zan nemi visa na bar ƙasar. Ba haka ake ba Hanan, ki fara nutsuwa, ki kwantar da hankalinki, zuwa ki gama idda tukunna kafin ki yanke hukunci.
Ba a saurin yanke hukunci irin wannan. Hanan ta mata godiya ta ce za ta tafi. Har Hanan ɗin ta miƙe sai Mami ta kira ta. Tausayinta take ji. Wataƙila da Hajiya Maimuna ta mata tarbiyya mai kyau da ba za ta faɗa irin wannan rayuwar ba. Hanan ta dawo ta zauna. Mami ta ce, "Ina da 'ya'ya kamar ki. Bai kamata na ga kina wani abu da bai dace ba kuma na yi shiru. Gara na faɗa miki ko da ba za ki ɗauka ba." Hajiya, feel free, insha Allahu zan ɗau gyaran ki. Mami ta ce, "Ranar da kika fara zuwa gidana da irin farcen nan, ƙyama kika bani. Ina so na miki magana amma ina jin tsoron halinku na 'yan zamani. Don Allah idan da hali ki daina sakawa. Sannan na biyu, idan ba ku daidaita da Alhaji Habibu ba, ki dage ki koma makaranta. Sannan wannan abin Instagram da kike, zai yi kyau ki mai da shi dandalin da za ki riƙa ba wa 'yan mata shawara, sai a fi ƙaruwa da ke." Hanan ta sa hannu ta fara fincike duka nails ɗin da ta saka. Da ta gama sai ta zuba su cikin jaka ta ce, "Insha Allahu zan daina sawa Hajiya, na gode sosai." Mami ta matso ta kamo hannunta ta ce, "Ki dinga kira na Mami, yara na Mami suke kira na." "Na gode Mami, thank you so much. Insha Allah zan yi amfani da shawarwarinki." Mami ta ɗan rungume ta, amma ta kau da fuskar ta gefe saboda warin gashin wig ɗin da Hanan ɗin ta saka da ba ta so. Hanan ta sake mata godiya sannan ta tafi. Da dare da malam ya dawo, ta ba shi labarin abin da ya faru. Sai a lokacin ta faɗa masa ainihin abin da ya raba ta da Alhaji Habibu. Shi ma ya tausaya wa Hanan ɗin, ita ɗin victim of circumstances ce. A can ƙasan ransa kuma, he's glad Hanan ce sanadin haɗuwarsa da Mami. Zaune Alhaji Habibu yake gaban likitansa. Finally ya bi shawarar likitoci, ya yarda zai fara yin therapy. Ranar da ya koma Abuja bayan ya saki Hanan, haka ya shiga ɗakin matansa yana birkita kayansu yana tambayar su ko su ma amfani suke da roba. Bai samu komai ba, amma gaba ɗaya zuciyarsa bai nutsu da su ba. Da ya ga Baraka tana dariya sai ya fara tambayar wa ya saka ta dariya. Kamar wani mace sai ya buge da bibiyar wayan matansa. Ita kuwa Abimbola yana zarginta da bin maza amma ba shi da wata hujja ƙwaƙƙwara. Ya sani zaman kuɗinsa suke ba zamansa ba. Gaba ɗaya sai ya fara tsarguwa da komai nasu. Har abinci baya ci a gidan kowacce a cikinsu don a tunaninsa za su iya saka masa guba ya mutu su hau gadonsa su auri wasu mazan kamar yadda Sakinatunsa ta auri wani. Damuwa da zama cikin zargi suka saka jininsa ya hau. Bayan ya ɗan yi jinyar kwana 2 aka sallame shi. Da ke likitansa ya takura masa, dole dai ya amince zai fara ganin likita saboda ya samu taimako. Ranar farko bai iya buɗe wa likitansa damuwarsa ba. A session na biyu da likitan ya fara masa wasu bayanai sai ya buɗe baki ya faɗa masa babban damuwarsa. Ashe ya jahilci menene ainihin gamsar da mace. Ashe duka matansa ƙwaransu yake, musamman ma Sakinatu. Low self-esteem yake fama da shi tun kafin ya yi aure. Kullum dagewarsa shine ya ga ya jima a kan mace. Da a ce yana nutsuwa ya fahimci me matan nasa ke so, da zai fi gamsar da su. Yanzu da aka warware masa karatun gamsar da mata, sai ya zamana ba shi da lafiya da kuma ƙarfin da zai biya musu buƙatarsu. Ga illar da magungunan ƙarfi suka jawo masa, ga shi kuma bai samu biyan buƙata ba, tunda idan za a auna a bayanan likita ba lallai suna gamsuwa da shi ba tsawon lokacin nan. A hankali Alhaji yana zuwa ganin likita ya ɗan fara samun sauƙin damuwar da yake ciki, don a baya kamar wani zaucacce haka ya koma. At least kallon da Baraka da Abimbola ke masa kenan. Yanzu da ya fara gano wasu abubuwan sai nadama ya fara sauka masa. Wata 2 da zuwan Hanan gidan Mami sai ga kiran Alhaji Habibu. Tana shago kiransa ya shigo. Da kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta ɗauka don tunda ta auri Prof wannan ne karo na farko da za su yi magana. "Sakina," ya kira ta da nutsuwar da bata taɓa ji daga wajensa ba iya zamansu tare. Shiru ta yi tana sauraron sa amma bai ce komai ba. Kusan sakan 40 kafin ya ce, "A wata duniyar zan nuna miki so ke kaɗai." Tabbas sai a wata duniyar, a wata duniyar da babu Baraka, babu Halima, babu Aisha, babu Abimbola, balle Hanan. Mami ta rintsa ido, hawaye masu zafi suka zubo mata. Tausayin Alhaji take ji, yana buƙatar kulawa a yanzu, don ta ji a wajen Mujahid wai Alhaji na zuwa ganin likita. Amma ta sani matansa duka biyu ba ta tashi suke ba, dukiyarsa ce a gabansu. Ajiyar zuciya ta ji ya sauke, bai sake cewa komai ba, kuma bai kashe wayar ba. Murya na rawa ta ce, "Allah ya baka lafiya Alhaji." Daga haka ta kashe wayar.
Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.